إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa Allah ne, manzonsa ne. Ina rukun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Allah ka tabbatar da mu akan aqidan sunna, mu yi rayuwa ahlus sunna, mu mutu ahlus sunna, qiyama Allah ka tada mu ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, ba da bacin lokaci ba, ina sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin ikonsa da ganin damansa gashi ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga dare mai albarka, a cikin wata mai albarka. Muharram yana da kwana daidai 24. Muharram yana da kwana daidai 24. Wanga dare, dare kenan na ranar wato Lahadi. Wanga dare kenan na ranar Asabar, daren Lahadi. Muharram na da kwana daidai 24. Shahrullahi al-Muharram, ina ji mu yi gwagwarmayan shi mu da 'yan Shi'a game da Hussein jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai basira cewa lalle wanda suka kashe Husaini, bayan an ja ayoyi da hadisai, bayan karatu mai zurfi da nazari wanda yake an kai an kawo, ya tabbatar 'yan Shi'a su suka kashe Husaini. Sa'annan suka komo kuma suna mai makokin munahunci, har ma don iya shege da reni. Sai ka ga kowane shekara da irin dima albarkan da ake yi ma Husaini. Shekaran ga, yayin shekaran ga shine sai ka ga dan Shi'a ya call, "Hello, salamu alaikum." "Wa alaikum salam." "Husaini, da Allah ka yafe mini. Allah ya jin kanka, Allah ya yafe maka." Eh, shekara college suka shekaran ga. Kai kanka ka zama allazina ittakhazu dinahum, sallah ce me, lahwan wa la'iba ko la'iban wa lahwa. To Allah ya kare mu baki da kai ko Hussein ake har mutum na kuka ya fe mini. Wa kake rena? Wa ka rena? Mu ka rena da mun san cewa ba Husaini ciki, ko dai Husaini da ke kwance ka san bai jin magana ka, amma kai kana magana shi. To Allah ya kare mu da wanga diba albarka. To ina jin babu shakka mun tantance karatu, muka tabbatar waɗannan marasa albarka ne, marasa mutunci. Husaini kuma duk wanda ya ba da shawara Ko ya ji daɗi ko ya taimaka a cikin kashin Hussein, to muna roƙon Allah kai ne Allah ka tsine masa.
Amin.
Ubangiji Allah ka yi sakayya tsakaninsa da Husaini gobe kiyama. Amma mu ahli sunna wal jama'a bura'a'u min zalik, mun barranta da kashin Husaini. Sa'annan wanda suka kashe Husaini ma mun barranta da su, wanda suke gyara kan kashin Husaini ma mun barranta da su. Domin bai yiwa a same ka a wayi gari wai kana gyare-gyare kan batun kashe jikan manzo Allah. Wanda suka kashe shi kawai tsinannu ne, magana ya kare, ba wani gyare-gyare ciki. Akwai ɗaya daga cikin malumman salaf ya ce na ransa da Allah inda ina cikin wanda suka kashe Husaini kuma aka wayi gari Allah ya bani gidan aljanna, sai na ji kunyan ido biyu da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na ji kunya ya bar jika. Duba hidiman da manzo Allah ya muna shekara 23, sai manzo Allah ya rasu mu ci mutuncin danginsa. Ya ce wallahi ko na samu aljanna sai na ji kunya. Kashi Husaini na ga muku akwai karatu da yawa ciki. Kashin Husaini na nuna cin amanan mutane, cin amana mutane yadda suke cin amana. Duba irin ƙoƙarin da manzo Allah ya yi, amma bayansa sai da aka ci mutunci gidan manzo Allah. Manzo Allah ya ce udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ina gama ku da Allah, ina tunasar da ku Allah, in ba ni wani abu ya gama ku da mutanen gidana, ku tuna da Allah ku shafa musu lafiya. Amma duk da shi sanda aka ci mutuncin gidan manzo Allah, har ma ranar kashe shi ana cewa wane ne shi, ku kai mai hari. To haka abin ke tafiya. Wannan ba bayan manzo Allah kurun ba ne. Zaka samu mutane a zauna lamun lafiya, ko malami ya zauna da jama'a lafiya, bayan sa shi a ci mutuncin gidansa. Ba son ma a ji lamarin gida. Na ba ku misali, wani ma na cewa wa wallahi shi duk abin da nunun ke kai, bi ma'ana malam Nuriya kenan, bai son ya ji wannan lafiya. Wato Allah ya ɗaukaka gidan, mutunci ya zo, ni'ima ya zo. Kai daga kanka ma da kake wannan maganan cikin gidan ka fito, amma wai baka son ka ji wani abin da ya danganci wani alfarman da ya shafi malam Nuriya. Ashe kai sinanne ne. Shi yasa almajiran malam Nuriya ka lura, wallahi almajiran malam Nuriya ina ji in ana neman almajiran da suka yi albarka cikin Ghana, to almajiran malam Nuriya number 1.
Allahu Akbar.
Wannan shi an masa shaida. Sun bi malam Nuriya tsakani da Allah. Bayan mutuwan malam kuma suka daraja gidan malam. Su malam Basha, su malam su abin nan, ga su malam Khamisu duka sun rasu, su Malam Abubakar Sise, su malam Ya Musa, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, sun kare mutuncin malam. Sai kowanne ɗayan su Allah ya masa alfarma cikin rayuwa. Ka ji juma malam Basha, almajirin malam ne wanda Allah ya ɗaukaka shi, ya rufa mai asiri. Su Sheikh Taufik ba su ce wai don su yi karatu gidan malam ba su je su mamaye, a sun shafa ma gidan lafiya, saboda malam ko an taba su ma gidan a zauna lafiya. Kama sai a wayi gari marasa mutunci. Yanzu mun samu labari daga Samadaniya, wa'yan suna fama su yi rigima da dan malam. Ka ji rashin mutunci. Yaron ga ko ya kwada muku mariya, ai kun tuna da malam saboda ku shafa mai lafiya. To ire-iren waɗanda suka kashe Husaini na irin su kenan.
Allahu Akbar.
Ire-iren su kenan. Ka ji irin karatun da malam Samad ya bayar, da irin rufa asirin da ya kawo mana cikin tafiyan Ahlus Sunna na kumashi. Don Allah ko wani abu ya fito bai muna daɗi ba, ba mu tunawa da Allah, mu tuna sa'an nan mu tuna da alfarman malum manga. Ke san ka lura ma tafiyar mu Ahlus Sunna da yan darika, wurin wanga ɓangaren yan darika sun fi shafa lafiya. Wallahi yan darika in dai akwai dan malamin su, to wallahi mutunta shi suke. Amma mu tafiyar mu mun fi son mu ci mutuncin gidan. Ba ku gani ba, sai dai su sun baude ne.
Allahu Akbar.
Sun baude. To amma tafiyan Ahlus sunnan kana neman munafunci. Allah kiyaye, Allah rufa muna asiri. To wannan ne bayan Allah nake son ku gane. Manzo Allah ya gane wanga abu ya ce udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ina tunasar da ku Allah, ina gama ku da Allah fi ahli baiti, a cikin mutanen gidana, ku shafa musu lafiya. Aka gama su daidai 72 aka kashe. Maza ɗaya ɗaya 18 dukkan aka fidda ransu. Karshe ba su kan Husaini ba, har fidda kan Husaini suka yi. Su a kenan ‘yan Shi'a mutanen Kufa. To Allah ya kare mu. Mu yi karatu sosai kan wannan, malumma kuma su yi karatu. Malumma ahli sunna ɗaya ne ba su tofa albarkacin bakinsu kan wanga lamari ba. Shi yasa abin da iya gwargwado abin da za mu yi, Allah ya saka musu alkhairi.
Duk malamin da aka shiga ga Muharram yayi wato fama yanda za a wayar da hankalin mutane kan lamarin kashin Husayn, to Allah ina roƙonka ka saka mai a cikin mizani. Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Malum Ahlus sunna ana ƙoƙari ƙwarai wurin karantarsuwan mutane, to abin da ya saura ne ikhlasi, sa'an nan da yi yanda manzo Allah ya nuna mana. Za mu kuma komo kan karatunmu. Dama mun yi jumping ne, muna cikin karatun ma'arakatul Qadisiyya, sai gaba ɗaya Muharram ta kawo kai, shi muka ga 'yan Shi'a na bori, muka ce no, let's go, mu je mu ja musu bireki. Ke sa mun ja musu bireki, Allah sa ya jayu. To za mu komo kan ma'arakatul Qadisiyya.
Amin.
Ma'arakatul Qadisiyya mun riga mun yi bayanin dalilin wannan ma'araka. Ai wani yaki da ake kiransa ma'arakatul Jisr, an kashe musulmai, aka ci mutuncin musulunci, aka ci mutuncin al'umma. Umar ya yi hushi sosai har ya fito ya ce shi da kansa zai zo ƙasar Iraq, waɗanda suka saba alkawari suka ci amana, shi da kansa zai jagoranci wannan yaki. Ya zabi Ali, ya ce Ali bin Abi Talib zan tafi, ba wanda ne yadda ya duba min bayan shekai Ali bin Abi Talib.
Allahu Akbar.
Kai, ka san soyayya yayi soyayya. Duba Umar ibn Khattab da manzo Allah ke cewa udhakirukum Allah fi ahli baiti, to ba wanda suka kare mutuncin gidan manzo Allah kamar sahabban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duba Umar, tafiyar da zai fara yi cikin rayuwarsa ya kiya zabi wani shugaba sai Ali bin Abi Talib. Sannan cikin waɗanda kuma Umar ke zaba, malumman da suke kusa da shi, bai yadda da wani malami ya kai Abdullahi bin Abbas, wanda yake shi ma Abdullahi bin Abbas nan danwan manzo Allah ne. Ali danwan manzo Allah, Abdullahi bin Abbas danwan manzo Allah.
Sallallahu.
Umar Ibn al-Khattab, an rasa ruwa, ba ruwa, kasa yayi ƙarfi malam, ana neman shayarwa, ana neman a daga hannu a gaya ma Allah, Allah ya zubo mana ruwa. Malam da aka taru, an taru, an yi gaggami, an yi gangami, jama'a sun taru, wa zai addu'a? An sa Amirul Mu'minin, ya ce ba ni zai ba, lafiya. Sai ya ce ga danwan uban manzon Allah Abbas, ya ce kai da manzon, kai da baban manzon Allah, baban ku guda, sa'annan jinin manzon Allah na gudana cikin jinin ku, na gama ka da Allah Abbas, zo ka roki Allah, Allah ya ba mu ruwa.
Allahu Akbar.
Abbas ya fito ya daga hannu, hannu bai kasa ba, ruwa ya sauko.
Allahu Akbar.
Don Allah wa ya kare dangin manzo Allah, wa ya kare mutuncin gidan manzo Allah ya kai saba Annabi Muhammad? Bashi. Umar yana duba Ali, ya ce Ali kai ne alkalinmu gabanin sabon manzon Allah, kai ne alkalinmu. Wata rana an kawo mu Umar wani kadiya, kowane kadiya aka kawo Ali yake sawa, kowane lamari ya taso Ali yake sawa. Sai rana wani bai Yahudi ya bullo, lafiya, ya ce na kawo karan Ali. Kai a kawo karan alkali, chief justice, a ce an kawo karan shi, na kawo karan Ali. Shi Umar ya kirawo shi, ya ce Ali, to yau ko masara ya zo. Ya ce ba damuwa, na ci shari'a. Ya ce a yau za a ci shari'a kanka ne, ba Yahudan nan ya kawo karan ka, shi yasa zauna, ni ne alkali Umar.
Allahu Akbar.
Kisa ga Ali, ga ba Yahudan, sannan ga alkali Umar ibn Khattab. Shi kenan wurin tambaya sai yana kunyan Ali, bai ce masa ya Ali, sai ce masa ya Abal Hussein ko ya Aba Turab, yana kiransa da kunya, kunya alkunyansa, bai kiran, bai kwara masa suna. Amma in ya kai wurin Bayahudin na shi ce ya Yaqub, Bayahudin sunansa Yaqub, domin su Yaqub da su Bunyamin da su Yusuf Yahudawa na so ƙwarai, sunan kakanninsu ne. To shi yasa in ya ce ya Aba Turab ko ya Abul Hasan, sai nan ga ya ce Yaqub, kaga nan alkunya nan suna. Da aka gama sai Ali Umar ya ce ma Ali bin Abi Talib, da na gama bincike tsakanin kai da Bayahudin, na yi nazarin Qur'ani, na yi nazarin hadisai, ya fi ka gaskiya. Shi yasa Bayahude ka ci gaskiya kan Ali.
Allahu Akbar.
Ya tashi ya mike. Sai Umar ya juya ya ce ya Abul Hasan, atarani kad ansaft? Ya ce ya kake gani na yi adalci? Ya ce wallahi ma ansafta, na ransa da Allah ba ka yi adalci ba. Ya ce lafiya? Ya ce ba ka yi adalci ba. Kunta tunadini bi kunyati wa tunadihi bismihi. La ilaha illallah. Ya ce ba ka yi adalci ba, kana min rangwami In da ka kira ni she ka kira yanda alkunya, amma shi don bai hudi ne kana ce masa ya Yaqub. Shi yasa gaskiyan da ka bashi ka rage wani abu ciki. She tashi rungume she ce na gode da Allah da ya ƙarfafa Umar da Ali ibn Abi Talib.
Allahu Akbar.
Allah akwai mutane irin haka,
Sam.
irin adilai haka nawa suka saura cikin mu. Shekarya da munafunci da ishege da gulma. Yana kuka ya ce na gode da Allah da ya sa mazajen da ke bayana suka ƙarfafa ni irin ku ne su Ali ibn Abi Talib. Shi sa ba wanda ya san darajar gidan manzo Allah kamar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce Ali kai ne ka zauna gida. Shikenan bayan Allah, bayan da Ali ya zauna ana cikin tafiya za ta fi an kai kan hanya, sai Abdurrahman bin Auf ya ce musaya. Da aka saya ya ce tunanin da nake yi ne kai ne shugabanmu yanzu, in dai kai shugaba ne gaba ɗaya wanda idonmu bayan Allah kai muke kallo, bayan Allah sa'an nan kai, in wani abu ya same ka daga Marakatul Qadisiyya ai mun gama namu. Sai ya ce to me kake gani? Ya ce gani nake kai ka koma gida. Ya so ire-irenmu su Abdurrahman bin Auf da su Ali da su Uthman aike mu ko wani abu ya same mu in dai kai kana rai magana ya kare. Sai ya ce Abdurrahman bin Auf, tun da kai ka ce ka bani shawara, shawaran kuma gamsassa ce, yanzu kuma ina son ka bani wanda zai maye mini. Sai ce ban ga kowa ba sai Sa'ad bin Abi Waqas al-Asadu fi barathini. Yace a aiki Sa'ad. Dalilin aikan Sa'ad bayan Allah shine, na farko musuluncin Sa'ad ma it was extraordinary and unique. Yanda ya musulunta ya yi extraordinary, yanda ya musulunta ya yi unique ƙwarai. Uniqueness sa shine ka ganci abu ya yi unique, ya bambanta da saura, faridun fi nau'ihi. Uwarsa fa ta ce zabi manzon Allah da ita, ya ce na ran sai Allah na zabi manzon Allah kanki ko so dari ne.
Allahu Akbar.
Uwarsa ta aje shi ta ce gani ga Muhammadu zabi guda, ya ce ma ba so guda ba, ko da za a kawo shi so dari, a kawo ki so dari kin tafi shi ya saura. In kin ga dama ki ci, in kin ga dama ki sha, in kin ga dama rana ya buga kanki, in kin ga dama ruwa ya buga, ni ba abin da zai fadda ni kai. Ta duba ta ce yaran ga in kana wasa da su sun kashe ka, ku bani ruwan sha. Dawa ba ta shan ruwa. Kan ya koma wurin manzo Allah, aya ta sauko, wa minan nasi ko wa wasaina al-insana biwalidayhi. Wannan aya ta sauko ta ƙarfafa shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas kenan. Sannan shi Sa'ad nan rafani yake ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah na iya kalle shi she ce ni ga rafani na, wa zai iya nuna rafaninsa? Shi yasa bai kowa ya je kan shi kasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce mu aiki Sa'ad. Umar ya aika aka kawo shi. Sa'ad lokacin da ake tattaunawa ga ba shi rufa, ba shurin sam. Akwai manya-manyan sahabbai su Uthman na wurin, Abdurrahman na nan, wannan na nan, wannan na nan, duba sahabbai duk wanda aka zaɓe shi in ka je kai nazari ba hankalinsa kan zaɓen, ba tunanin shi kan zaba. Duk wani sahabi da aka zaɓe shi ya zama shugaba, Abubakar ran da za a zaɓe shi ba hankalinsa kan shugabancin. Da Abubakar ya gama ba da shawara cewa mutanen Madina ba ku ciki, wanga na Qurayshawa ne, na mutanen Makka ne, ga dalilai. Sai suka ce to wa za a zabi? Ya ce Abu Ubaida bin Jarrah. Na zabi Abu Ubaida.
Allahu Akbar.
Suka ce lafiya? Ya ce shi manzo Allah ya ce aminu hazihil umma. Amma kaga da ni da kai ne, shi ga mutum na cewa to ai ni na cancanta, ai ni na karatu, ni na banza. Na banza. Ba ko shugabanci bai da amfani ba. Eh. Shi kaga a ji a zauna ana meeting ya zai wai yanda zai kai ka zama shugaba. Ina ya zai albarka. Ya zai albarka. Mutanen zango batun shugabanci ya dame su. Shekaran jiya Ahlus sunna wal jama'a wa ana batun chief imam sun je za su shiga cikin don Allah ga da'awa ga tafsiri ga karatu kun je kuna shiga cikin batun shugabanci. Abinda tun kashin tun da aka fara muna ciki. Iyayenmu duka da malumanmu sun ce wannan shugabancin nan ba su ciki, suka yi nasu. Da shi muka fara. Shi yasa muna son yaran yanzu ku gane. Da aka fara shugabancin nan mun ce shugabancin mu ba mu ciki, shi muka fidda Haji Umar. Kuma muka saya bayansa. Yanzu tun da mun ce ba mu ciki, wato yanzu ya nuna Ko? Ya hau file. In zai maulidi ana ba shi mota. Ana kawo shinkafa kofan gidansa. American Embassy na zuwa wurin. A jaye boat. La ilaha kai wallahi zango waɗansu ku munafuncin ku kaman rana ya fito. Tumin zango. Kuma da ba damu da shi ba. Amma ka ji yadda da aqidan ahli sunna wal jama'a mu ne ba mu rigima shugabanci sam sam, mu ne cikin aqidan mu ba mu rigima da shugabanci. Shi yasa an ce in an zabi shugaba ma ko da tantirin dan iska ne, in dai bai taba ba mu masa biyayya ya kare iskancinsa da Allah, tsakanin shi da Allah lamarin ya kare, mu ba mu ciki. Mu ahli sunna ke. Amma yanzu shi kaga kai kawo mu duka batun shugabanci, duk inda kaga mu yi rigima shugabanci shugabanci shugabanci, wallahi ya saba ma aqidan ahli sunna.
Allahu Akbar.
Abubakar ya zabi Abu Ubaida, Abu Ubaida shi ma ya zabi Umar. Kowa wannan ya ce ni kaza, Umar lafiya, suka ce kai ke magana aya na saukowa. Suka juya suka ce Abubakar kai ne, ya ce a bai yiwa in zama ni. Umar ga matsayinka, Abu Ubaida ga matsayinka, suka ce mun ji, amma kai manzon Allah ya ce wurin sayuwansa sallah ya aballahu wa rasuluhu illa Abubakar. Kai ran da manzon Allah bai yadda wani ya siya wurin sa yayi sallah ba she kai. Shi sa tunda manzon Allah bai yadda wani ya shiga gaba yana raye she kai, mu ma tunda ya mutu ba mu yadda wani ya shiga gaba ba she kai.
Allahu Akbar.
Abubakar zai cire baki ya magana, sai Umar ya kamo hannunsa ya ce baya naka. Shi yasa an masa mubaya'a ba da yana so ba. Da ya hau kan mimbarin manzo Allah kuka yake yi, kuka haka yake zidda hawaye kan mimbarin manzo Allah, domin mimbarin manzo Allah ba wurin wasa ba ne.
Sam.
Eh, ba wai saukan hau saukan hau ba ne. A kamar yadda mu mimbarin yanzu saukan hau saukan hau saukan hau, waye fi wani, waye ya karatu, wanga ya larabci, wanga ya ai wanga hutuban shi na raddi yayi, ai wanga ya a'a, mimbari ya fi ƙarfin wannan siyan nan.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ke ta hawan mimbarin, yana ta hawan mimbarin. Shi yasa ran da Abubakar ya hau haka kafan suke girgiza.
Allahu Akbar.
Lafiya don ba wurin wasa ba ne. Amma kaga wani na kan mimbari yana kutuba, malamin da zai yi next week ya ce next week na mai raddi, na san da zai da shi. Har a biyo kana ce maka malam kai za ka yi kutuba, a ba ni zai yi, tunda ba kai za ka yi ba za ni wani wuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwa kenan mu kenan mu muka bata abin.
Sai.
In dai akwai wanda ke yi karatu na tafiya ba magana ya kare ba. Allah kiyaye mu da munafunci.
Amin.
Shi yasa ranar da Abubakar ya hau mimbarin, tun da manzo Allah ke raye 23 years ba wanda ya taba hau mimbarin sa shashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa da aka ce Abubakar hau, haka kafansa ke girgiza. Wurin saiwan manzo Allah ya kasa saiwa wurin. Ko yau sas har ya mutu bai saiwa wurin saiwan manzo Allah ba. Shi yasa in manzo Allah na hawan far lasin nan, shi na biyu ya saya.
Allahu Akbar.
Yana mukaddima kafansa na rawa, yana hawaye, ya ce ayyuhan nas inni qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum.
Allahu Akbar.
Ti ya ku tattara mutane, an sa ni zama shugaba, ba ni ke so ba, an sa ni ne, amma walastu bi khairikum, sai wana nan gaba shi ke nuna nafi ku duka ba. Don ga Umar, ga Abu Ubaida, ga Ali, ga wani, ga wani, ga mai ilimi kaza, ga mai wani kaza, ga mai wani kaza, ya zama dole a zabi guda, shi yasa aka zaɓe ni.
Allahu Akbar.
Abubakar ya hau, shi kada ya ba da karatu har ranar mutuwansa. Ba wani da ya wai Abubakar ya hau ya sauka shi ma ba shi sam. Abubakar ya ba da karatu, shi sa lamarin su guda ne, suna jin karatu guda har ranar da Abubakar ya sauka. Yana sauka Umar kuma ya hau, shi ma yayi karatu har ranar da ya sauka, yana sauka Uthman ya hau. Haka aka ta yi. Shi sa lamarin sahabbai lamari guda ne, tafiya guda ne, ba faɗi in faɗi, buge ka faɗi, na buge, na yi kaza, wannan ya yi karatu barin janci na wani, ya zai ya buge na wani. Sun fi ƙarfin wannan wasannin nan shegantakar da sun fi ƙarfi. Shi sa duk wanda ya shiga wurin ya san darajar inda ya saya.
Sai.
Umar kuma da ya zo shi ya kasa sayuwa wurin Abubakar, ya kasa sayuwa wurin manzo Allah, shi ma taki guda ya saura. Shi sa mimbarin na hawa ɗayan na wuri yake sayuwa. Uthman ya zo shi ma ya saya wurin. Ranan zuwan Ali ibn Abi Talib shi ya haye sama.
Allahu Akbar.
Namijin duniya. To shi wani karatu daban ne, mun zo kan shi.
Sise.
Al-asadu fi barathini. Bayan da aka kawo shi aka ce mun zaɓe ka Qadisiyya, kai ne shugaba. Shugaban yaki. Zamanin jiya in an ce ga shugaban yaki abu biyu ne.
Kai kana kallon mutuwa, sa'annan duk wani ganima kuma hannunka yake. Shi yasa akwai daɗi, akwai inda ma akwai wahala. Shi yasa da ya taka, Shaumar ya ce zo zo, ba na zabe ka zaka tafi haka, ina da wasici. Ya ce ya Sa'ad, ya Sa'ad, la yaghurrannaka min Allah an qila khalu rasulillah. Sa'ad, kaka bari ka rudu, an sa ka shugaba ka rudu, kamar waɗansu mu da an sa shugaba shi rude. Ce ka rudu, ka rudu, don ana cewa khalu rasulillah, khalu rasulillah, rafanin manzo Allah sai kana daga kafada. Yace abin da nake son ka gane, fa inna Allah la yamhu sayyi bis sayyi. Allah bai ɗaukan mummuna ya share mummuna. Ubangiji Allah yana ɗaukan kyakkyawa ne ya share mummuna. Sai yasa in kai wani aikin da yake mugun aiki ne, to abin da ke share shi shine me? Shine aikin kirki. Yace abin da nake son ka gane ne Sa'ad, batun dangantaka kai da manzo Allah, kaka wani ya rurar da kai, domin Allah da kake gani na inna Allah laysa bainahu wa bain ahadin nasab illa bi ta'ati. Allah bai da dangantaka da kowa, bai da alaka da kowa, wanda ya bi Allah shi Allah ya sani. Inna akramakum indallahi atqakum. Sa'ad, abin da nake son ka gane ne, mutane ba su samun daraja cikin wanga tafiya da ni ne wani, ni ne baban wani, ni ne jikan wani, ni ne a'a. Yatafadaluna bi ta'a, suna samun daraja da fifiko da biyayya ga Allah da manzon Allah. Ke sa Sa'ad, abin da nake son ka gani ne, fanzuril amra alladhi ra'aita rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama منذ bu'ith.
Sallallahu alaihi.
Abin da nake son ka gane ne, kai nazari tafiyan da damu sa kanga, ina son kai kwaikwayon wani. Yakin Badar ka ce wani, da kai aka je yaƙin Badar. Yakin Uhud da kai aka je yaƙin Uhud, yaƙin Ahzab da kai aka yi, yaƙin Hunain da kai aka yi, Tabuk da kai aka yi, Ma'arakatu Khandaq da kai aka yi, yake yaƙin da aka yi duka da kai aka yi. Duba yadda manzo Allah ya tafi da mutane, kai haka nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji? Yace yaƙin da aka yi duka da kai ne, kana bayan manzo Allah. Kaga yanda yake mu'amala, kaga lokacin da yake harbi, kaga lokacin da yake takawa, lokacin da yake rangwami, lokacin da yake tafiya. In mun saya ya ake yi ɓangaren yaki duka ka gani. Ka duba yanda manzon Allah ya kai haka nan, domin al'amari na gaskiya shine al'amarin manzon Allah. Ke sa ba mu cin nasara shaida biyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wanga shine abin da aka gaya ma Sa'ad. To babu shakka bayan Allah, Sa'ad bin Abi Waqqas ya kai fagen yaƙin. Kuma cikin karatun da muka yi Ustaz, in dai baka manta ba, Rabi'i, muna kan Rabi'i da aka aike shi zuwa ga sarkin wato Rustum kenan ko? Rabi'i ya je wurin Rustum, Sa'ad bin Abi Waqqas yana kai wannan bigirin, sai shi ma ya aiki Rabi'i zuwa ga Rustum, domin Rustum ya nemi su musulman su aiko jakada a tattauna a ga menene sanadiyan zuwa yaki. Kisa za mu koma wurin kaɗan da ya ce masa kama qala faqala Rustum i'zanu lahu. Na'am, ka gani Ustaz, mawqi'atul Qadisiyya haka zo wurin da wa qad jalasa ala saririn min dhahab, sai ka zo faqala inni lam atikum wa innama ji'tukum hina da'awtumuni.
فقال إني لم آتكم.
Sai ya ce musu, ya ce da suka da ya zo, she suka nemi su nuna mai ka'idan sarautan, su nuna mai ka'idan gidan sarauta. Sai ya ce musu me?
وإنما جئتكم
Ya ce inni lam atikum, ni ba na zo ba ne.
وإنما جئتكم حين دعوتموني.
Ba na zo don ina so ba ne, na zo ne don kun ce mu zo ne. Muna zaman zaman mu kuka invite mu mu zo. Tunda kun invite mu mu zo, na'am.
فإن تركتموني هكذا وإلا رجعت.
Yadda kuka ganni ga ku bar ni haka, amma in kuna son ku tabbatar da ka'ida na kanku, na koma gida. Bi ma'ana duk inda muka tafi da sunnan manzo Allah muke tafiya. Bai yiwa wajen mun kai wurin ku she mu sake tafiya don ku. Kamar misali bayan Allah ai za a yi taro ko? She shugaba ya invite mu, she muka zo. Da muka zo, wai in shugaban na zuwa ana tashi a saya mai. She mu muka ce a tunda kai invite mu, mun manzo Allah na zuwa ba tashi, she sa ko kai kana zuwa ba mu tashi.
Allahu Akbar. Na'am. Akbar.
Ka'idan mu kenan.
Na'am.
Kai kuma dan sunnan da kaga ana iya tashi, duba kana so shawara zan baka. Ka fara tumatun gidanku. Tunda kaji ya sauko kuma shi ko kaka zauna ma rana.
Allahu Akbar.
Ikraman lahu. Mu kuma ba za mu tashi ba. Mu da kai mu ga muka yama gaban Allah.
Batun shegantakan duniya ba ne. Mu je gaban Allah mu gani wanda ya tashi da mutum da wanda yake tashi wa mutum gaban Allah wa zai tsira. Ku da kanku kun san yadda za kare. Ba batun mutanen kuma shi ko mutanen duniya, mu we don't give a damn. Tunaninka bai dame mu ba. Ya maka daɗi bai maka da ba shi ke damu mu ba. Fa abudillaha mukhlisan. Shi yasa rashin tashin nan ba wani. Shi ya gaya musu ya ce bari ga muku, ba na zo don na so ba ne, na zo ne don kun kiraye ni. Shi yasa ka'idodinmu na musuluncin nan in kun bar mu mun saya kai, in ba ku yadda ba na koma. Shi yasa shi ce ne shi Rustum ya ce,
فقال رستم: ائذنوا له.
ya ce ku bar shi, ku bar shi, duk abin da zai yi ni shugaba ku bar shi, na ba shi dama ya aikata.
فأقبل يتوكأ على رمحه فوق النمارك.
Yana ta kishin gida mala, yana riƙe da wani mashi, sannan kuma akwai blade, akwai wato ƙarfe amma yana ci sosai kamar reza. To akwai manya-manyan raferu matashi wanda an yi su da wato an yi su da auduga. Malam ka san irin wanga abubuwan an blade ya taba su yage su yake ko haka yake ta sauka kai, yana ta cikawa, yana tafiya, yana ta barna. Fagen yaki ana neman izza. Musulmi in kan gomu da arna fagen yaki ana neman kai ne ka nuna izza. Domin ranan da Abu Dujana ya karɓi takobi hannun manzon Allah yana izza, ya je ya komo yana nini Abu Dujana ya taka ya je. Shi manzon Allah ce kun ga wanga tafiyan ga Allah bai so, Allah bai so. Sabai da su ya ce amma Allah na son shi wanga wurin.
Allahu Akbar.
Yanzu don Allah in wani ‘yan adawa suka ce ga su zuwa wanda cikinmu zai tube riga ya taka yana taka ma za shi, don Allah mun ce mala ya kake haka nan. A'a.
Allahu Akbar.
Domin mun san an ce ga su zuwa wo, shi baka samu ne baka fidda riga kana haka, shan mu ce ya kake haka nan. Zan ce Abu Dujana taka taka, Abu Dujana ya taka. Shi sa da ya je wurin na shi yayi takama. Ja mu je Ustaz.
فقالوا له: ما جاء بكم؟
Sai suka ce mai me ya kawo ku?
فقال: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله.
Sai ya ce Allah ya aiko mu ya zaɓe mu mu zo mu fidda wanda suke bautan bayi su koma zuwa ga bautan Allah, su koma zuwa ga bautan Allah maimakon bayi. Allah ya aiko mu mu fidda bayi wurin bautan bayi zuwa ga bautan Allah da yake shine Allahn bayi. Shi sa ku ba alloli ba ne, kun sa mutane suna bautan, mun zo ne mu mai da ku da su duka ku zama guda. Albin da kawo mu kenan. Na'am.
ومن ضيق الدنيا إلى سعتها.
Kun kuntata da mutane. Akwai abin da ku ba ku yi amma kun sa a yi. Mun zo mu fidda mutane cikin kuncin da kuka sa su.
ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام.
Sannan da zaluncin waɗansu addinai na daban zuwa ga adalcin musulunci. Domin waɗansu addinai sun mai da mata bayi amma addinin musulunci bai yadda ba. Shi yasa mun zo ne mu fitar mutane zuwa ga zalunci, zuwa ga mu fidda su fiye, mu fidda su cikin zalunci, mu tafi da su zuwa ga adalci na addinin musulunci. Mun yi wanga bayani duka baki ɗaya.
فأرسلنا بدينه إلى خلقه لندعوهم إليه.
Ya aike mu da addininsa zuwa ga bayi baki ɗaya, mu shiga duk sako tsako, lungu lungu, gari gari, kasa kasa, kauye kauye, birni birni, sansani sansani, duk inda muka samu kan mu yi da'awa.
فمن قبل ذلك قبلنا منه.
Duk wanda muka zo muka da'awa ya karɓi magana ya kare. Muna da'awa kana karɓa magana ya kare.
ورجعنا عنه.
Wanda ya kiya, ashe wanda ya karɓi da'awa she mu sallame shi, in mun sallame shi mu koma gida ba yaki.
ومن أبى قاتلناه أبدا
Wanda ya kiya zai girman kai she mu ce to ya fidda takobi, mu fidda takobi.
حتى نفضي إلى موعد الله.
Har mu tabbatar mu kai zuwa ga alƙawarin Allah, shine imma mu ci nasara ko a'a a mutu kan shahada. Na'am.
قالوا: وما موعود الله؟
Sai suka ce menene alƙawarin Allah?
قال: الجنة لمن مات على قتال من أبى.
Ce ya ce ya ce kaga mu da muka zo ga duka baki ɗaya, in mun mutu da gaskiya, in mun zo da gaskiya ne muka mutu duka mu yin aljanna ne.
Allahu Akbar.
والظفر لمن بقي.
Sa'annan in ma kuma in mun mutu mu samu aljanna, wanda suka saura Ubangiji Allah ya musu nasara, domin Allah ya yi alkawari inna lanansuru rusulana.
رسلنا.
Wa inna jundana In tansurullaha shi yasa in mu mutu mu mutu mu je aljanna ko a samu nasara.
لهم الغالبون. ينصركم.
Na'am.
فقال رستم: قد سمعت مقالتكم.
Sai Rustum ya ce, Ya ce Rubi'i na ji abin da ka faɗi duka na ji.
فهل لكم أن تؤخروا هذا الأمر حتى ننظر فيه وتنظروا؟
Da muna son ba batun yaƙin ga tun da na ji, ku jinkirta ka ayi yaki. Za mu je mu yi nazarin abin da ka gaya muna ga duka baki ɗaya. In muka gama nazari mun aiko mu gaya muku shawarar da muka ɗauka. In musulunci ne mun ba ku labari, in yaki ne ma mun ba ku labari.
قال نعم.
Shi ce na yadda, ba komi problem, ba no problem, na yadda.
كم أحب إليكم؟
Qala na'am.
كم أحب إليكم؟
Ya ce Rustum, kwana nawa kuke son mu ba ku?
يوما أو يومين؟
Kwana dai ko kwana biyu?
قال لا.
Ya ce ba. Ya ce don Allah ku daina, ku dakatar, ku ba mu lokaci mu yi nazari. Sai ya ce a ba damuwa, ba da nazari, a ba ku lokaci ne ku yi nazari, ba problem ba ne, kwana ɗaya ko kwana biyu. Sai Rustum ya ce Ya ce a'a, ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba.
قال لا. بل حتى نكاتب أهل رأينا ورؤساء قومنا.
Manufanmu ne ba, ku koma Madina, za mu yi rubutu mu aika wasika zuwa ga manya-manyan sarakai na Farisawa da manya-manyan garnuka da birane. Za mu aika mu ji shawararsu duka baki ɗaya. Shi sa ba mutum kwana ne ba ne ko kwana biyu, abin wata ɗaya ko wata uku ne, ku dai ku koma gida mun aiko muku.
فقال: ما سن لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نؤخر الأعداء عند اللقاء.
Sai ya ce, ya ce Rustum, abin da kake nema bai yi. Manzon Allah da Allah ya aiko muna bai sunnanta muna in mun kai fagen yaki ba mu ba 'yan adawa mu fiye ga kwana uku. Shi yasa na ce maka ɗaya ko biyu, in zai wuce kwana uku yaki ne. Shi yasa batun abin da kake neman cewa wai a baku time ku je ku yi nazari a je a komon na mu kan mu bai yi. Shi yasa ga maganar da nake son ka gane, fanzur.
فانظر في أمرك وأمرهم واختر واحدة من ثلاث.
Yanzu yanzu tunda mutanen ku ne sun yarda da kai, duba kai ka yanke musu shawara. Ai sun yarda da kai, suka ce ka zama kwamandan yaki, ya fi yanke musu shawara ma. Shi ya ce me?
فقال: أسيدهم أنت؟
Sai ya ce, Sai ya ce to kai da kake yanke ma mutanen ka shawara, kai ne shugabansu? Rustum ke tambayarsa, kai shugaba ne? Shi ya ce me?
قال: لا.
Ya ce sam ban yi kama da ma shugaba ba, ni dan aike ne. Shi ce dan aike kake magana kamar shugaba. Shi ya ce me?
ولكن المسلمين كالجسد الواحد.
Ya ce ina magana ne don musulmai dukkanin mu, kaga 40,000 da ke bayar nan da ni da su kamar gangan jiki guda ne. Duk abin da na faɗi na maganar su kenan. Shi yasa in dai kai ma ka ce kuma gangan jiki guda ne ko, kai ma yanke shawara.
يجير أدناهم على أعلاهم.
Kowanda yana taimaka ma dawa.
فاجتمع رستم برؤساء قومه.
Kowanne daga ciki mataimakin dawansa ne. Abinda na faɗi in dai Allah da manzo Allah ne, kowa ya amince, muna kare juna. Na'am.
فاجتمع رستم برؤساء قومه فقال:
She Rustum ya sake tura ina zuwa. She Rustum ya sallami Rubi'i, she tara shugabanni, she ce musu.
فقال: هل رأيتم قط أعز وأرجح من كلام هذا الرجل؟
She ce musu, ya ce tun da kuke ana aiko mana jakadu suna zuwa, kun taba ganin magana da akwai ɗaukaka, da akwai mutunci, da akwai inganci ciki, magana wanda yake straight ne ba lankwashe lankwashe ciki kamar magana wanga bawa Allah, kun taba gani? Ya ce ya burge ni o, maganan shi ya burge ni. Ban taba ganin mutum wanda yake yayi so straight, yayi straight forward, yayi so frank, yayi blunt, honest kamar wanga ba. Ya burge ni. Shi suka ce ne, shi suka ce,
فقالوا: معاذ الله أن تميل إلى شيء من هذا.
suka ce a'udhu billahi, kowane ta a'udhu billahi. Shi ya ce lafiya? Suka ce a'a, wanga kare shine magana shi burge ka. Kun san wane ne kare?
أما ترى إلى ثيابه؟
She kai Allah, kai mushriki dan iska ne. Wanga magana, wanga kaskantacce, wanga kare yayi kuwa kuwan shi har kai shugaba yana burge ka.
To yana son ya ji ko akwai inda suka kama shi kuri. Ka gane, don akwai inda kai baka kama mai shi kuri ba. Ni zan zo yi magana kama mai shi kuri. Shi yana son ya ji, to ku me yasa kuka ce mai kare? Shi suka ce ba ga rigan shi ba, wani rigan banza banzan da ya saba. Shi ya ce, Ya ce Allah ya daidai muku albarka.
ويلكم. لا تنظروا إلى الثياب.
Ku riga kuke duba, ashe ba ku da hankali. Mutum na magana da hankali, yana ƙwaƙwalwa na aiki, baki na fi da magana, kuna duba riga. Dan Allah san tambaye ku, irin yadda suka ba da jawabi ba haka muke ba da jawabi ba. Da rigunan mu ake auna mu, da hulluna. Hatta ma mun zo wurin aure, kun an zo wurin taro, irin shirin da ka zo da shi, da motan da ka zo da shi, da hulla, da yadda rigan ka ji staci ake baka kujera ko?
Ina.
Eh, shi sa al'adar mutane ne. Zaka ga wani kan shi ba holo ko ciki, ana Alhaji wani, banda alhajin nan ba komi, ba komi. Wani ma Alhaji ma daga ci ne. Amma kai ka zo ka haddace Qur'ani fa, ka sa don ka sa ajiya ta aike ni, shi a baka wani kujera baya baya, abincin ma ana raba an kai kanka sha jump. Amma mahaddacin Qur'ani Alhaji fa ba ko sabi zuwa nasi. Lafiya, ya sa fulla mai kyau, ya sa riga mai kyau, ya sa takalmi mai kyau, ya girme ka. Shi ce wai hako albarkanku ya kananta, ba ku da tunani, hakuna duban riga. Ba riga nake son ku duba ba, ga abin da nake son ku duba.
وانظروا إلى الرأي والكلام والسيرة.
Duba ƙarfin ra'ayi da iya magana, sannan me?
والسيرة.
Sannan da irin tafiyan da yake yi. Na'am.
إن العرب يستخفون بالثياب والمأكل.
Asira daga ku duba bi ma'ana tarihinsu. Ya ce kun ga Larabawa, batun ci da sha da riga, yastakhifun, ba komi ba ne wurinsu sam. Ko Ustaz?
نعم.
Na'am. Amma me suke yi?
ويصونون بالأحساب.
Amma yasununa, mun gane ko? Ai bi ma'ana yasununa na yuhafizun. Abinda suke kiyayewa sosai shine me? Al-ahsab, dangantaka, shi yana da muhimmanci wurin su ƙwarai. Shi yasa ku aje batun ci da sha. Sanan nan bi ma'ana yuhafizu ala sawni huquqihi. Shikenan, mun gane karatun ko?
نعم.
Na'am.
قال ابن كثير رحمه الله: كانت وقعة القادسية وقعة عظيمة لم يكن بالعراق أعجب منها.
Ibn Kathir na ba mu labari ya ce, Malam ya ce Ibn Kathir malamin tafsiri. Ibn Kathir almajiri, yana cikin almajirai Ibn Taymiyyah ko?
نعم.
Yana cikin almajirai Ibn Taymiyyah.
نعم.
Ibn Kathir na ba mu labari ya ce yaƙin da aka yi daga kasan Iraki da ake kiransa Qadisiyya, tun da ake yaƙin tarihi ba taba yaki mai zafi kamar wannan yaƙin ba. Yaki da ke tada hankali, yake dage ma mutane hankali. Na'am.
وذلك أنه لما تواجه الصفان.
Lokacin da wayannan safu guda biyu suka kalli juna, ga wayannan, ga wayannan, ga kafirai ga musulmai.
كان سعد قد أصابه عرق النسى.
Yaki ta yi yaki, za yi yaki, shugaban yaki irkun nasa ya same shi. In mun ce irkun nasa, shi bature ke kiransa spinal injury. In an ce spinal injury shine daga nan ga kashin bayansa, spinal cord nan ya samu matsala. Shi san Sa'ad bin Abi Waqqas bai iya zama she kwanciya, kuma shi da kwamandan yaki. Shi sa me ya faru?
فهو لا يستطيع الركوب.
Bai iya hau ma abin hawa.
وإنما هو في قصر متكئ على صدره فوق وسادة.
An masa ne wurin gidan, wurin wato wurin da kwamanda kenan. Shi aka mai wani babban raferu, aka mai wani babban matashi, aka daure shi ko ya kwanta kan wannan matashin haka, yana kwance kan matashin an daure shi, bayansa bai iya motsi. Amma shi bar aka kawo shi fagen yaƙin nan, aka yi sama da shi, yana ba da direction, ku ku bi kaza, ku ku yi kaza, ku ku yi kaza.
Allahu Akbar.
Bai zauna gida ce ban da lafiya ba.
وهو ينظر إلى الجيش ويدبر أمره.
Eh, shi kenan, yanzuru ila aljaishi wa yudabbiru amrahum, yana kallon su, yana nuna musu abin da za su.
أمره. وقد جعل أمر الحرب إلى خالد بن عرفطة.
Amma waqadi
جعل أمر الحرب إلى خالد بن عرفطة.
Yanda komanda ke shiga gaba yana shekawa da gudun nan, shi ya ce Khalid ibn Urfuta, kai ka saya masayina, hau, kai ne komanda, kai ne general, da ya kamata ni in shiga gaba Sa'ad ibn Abi Waqqas, amma ban yawa. Shi yasa Khalid ibn Urfuta kai shiga gaba. Shi yasa Khalid shine Ya saya madadin Sa'ad bin Abi Waqqas. Jamuji.
وبدأت المعركة.
To al-ma'araka yaki ta saya. Yanzu ana kabbara amma ku ji.
وصار القواد يحثون الجنود على القتال.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر.
Da yaki ta fara, za a fara yaki. Ga wa'annan kuma 40,000 da ‘yan kai, ina jin muyi bayanin su ko? Sai za a fara yaki. Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya ce a kira mai alaramomin duka baki ɗaya. Aka kira alaramomi, ya ce a kira khutaba masu iya magana wanda suke jefa khutuba. Sai ya ce a kira alarama guda, alarama guda ya fito, aka bar yayi sama. Ya ce karanta mana suratul Anfal.
Allahu Akbar.
Ya karanta yas'alunaka 'anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Sabbai na riƙe da takubba ana karanta suratul Anfal suna kuka. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat 'alayhim ayatu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun.
وجلت قلوب.
Allahu Akbar.
Malam zuciya ta nasu, ana kuka, mutum na riƙe da takobinsa, hawaye na zuba, yana kuka, yana kuka har ya zo ya kai ya cikin. Domin abin da ya sa ka sami su suratul Anfal, in ana karanta maka suratul Anfal kama an ɗauko yaƙin Badar ne yana gaban ka, kana kallo kamar video.
Allahu Akbar.
Shi ce a karanta musu suratul Anfal. Sa'ad ibn Abi Waqqas an ce mai yayi nazarin manzon Allah, yayi tafiyar manzon Allah, shi ga ba bai iya ya kunna musu video na rayuwar manzon Allah, bidiyon da zai kunna musu da suratul Anfal ya kunna musu video.
Allahu Akbar.
Kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqq wa inna kathiran minan nasi lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyan ka'annama yusaquna ila al maut wa hum yanzurun. Wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Allahu Akbar.
To sannan wannan daren nan kuma an sallah sosai, an yi sallah sosai. Tunda an yi sallah sosai sai aka tunasar da su istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum.
Allahu Akbar.
Sallan da kuka yi cikin daren nan, ku tuna mun taba wannan sallan nan yaƙin Badar, muna sallan nan Allah ya ansa wannan kiran.
Na'am.
أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
مرجفين.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم وليثبت به الأقدام.
Allahu Akbar.
Yayi wannan duka baki ɗaya. Wato da na roki wani cikin ku inda wani ya iya bani alakan suratul Anfal ko alakan yaƙin Badar da yaƙin ma'arakatul Qadisiyya da kalma guda da yamin daɗi. Wannan kuma mun mai shi kyauta. Alakan wannan yaƙin Qadisiyya da alakan yaƙin Badar, dalilin kawo suratul Anfal. Domin kawo suratul Anfal nan Sa'ad bin Abi Waqqas ya sawara kamar akwai kamanni kamanceceniya tsakanin yaƙin Badar da ma'arakatul Qadisiyya. Ina suka yi kama? Yawa. To ta wani ɓangare? Yawa. Yakin Badar musulmai ba su da yawa. Yakin Badar musulmai ba su da yawa. Ko? Su dari nawa? Su 300. Wayannan kuma 1000 da ‘yan kai. Shi sa sun raba su kashi nawa kenan? Kusuran kashi nawa? Uku kenan ko. Sannan nan ga kuma su 40,000, nan ga su 100,000, sun raba su kashi uku da ‘yan kai kenan. To alaka da ke tsakanin su kenan.
Allahu Akbar.
Barakallahu fika. Akwai kyautar da za mu baka. Sai sa muna karatu mu ta duba alaka.
Mm.
Kun ga sahabban manzo Allah inda suke nazari, ya ta jawo musu ayoyi, ya ta jawo musu ayoyi, yana gaya musu kama in kuka dage kamar yadda muka dage ranan yakin Badar, irin nasarar ranan yakin Badar haka dai zo muna.
Insha Allah.
Manansa kenan. Mu ma nan ana gaya muna in mun dage kamar da suka dage ma'arakatul Qadisiyya, kamar yadda suka dage ranar yakin Badar, haka mu ma yadda nasara ya zo musu haka nasara zai zo muna. Na ransa muku da Allah, sun ku yama yan bid'a da mushrikai da shige shige keniya da kuke musu da wani rangwame, ba ku samun taimakon sam sai kaskanci.
Mm.
Allahu Akbar.
Billahi azim, ba ku samun taimakon sam sai wulakanci da kaskanci, a wulaƙanta malummanku, a wulaƙanta dattawanku, a wulaƙanta almajiranku, a wulaƙanta tafiyan Ahlus sunna wal jama'a. Amma in kuka saya sayin daka, Malam Samadu wuri sai samu daraja, Malam Adaba wuri sai samu daraja, Shaktafi su suka bashi daraja, su suka nada mana limamin Ahlus sunna.
Sam.
Dagewa ya kawo mana duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Inda don son su ne da ba mu kai ko ina ba, da kuma masallacin gaba gina ba.
Samma.
Me kuke nema wurin su? In ana bayani shi kaga mutane na nan suna sulbewa kamar sabulu, har wai wani usulubi na banza. Lokacin da za mu je limancin nan, kun san da kai limancin nan, akwai wasu yara wasu sani ba, kai baka sani ba, kai baka sani ba, kai ma baka sani ba. Ran da za na da Haji Umar sun kiya sam, muna neman a kawo sunan mu cikin graphic za mu yi limanci, aka kiya. Filin da muka je muka biya kuɗi za na da Haji Umar, aka ja ka gaya musu mu 'yan ta'adda ne, ba na da Haji Umar. Muna kaiwa wurin nan, taron da za a yi Libya Center nan, aka komo da shi cikin research. Sheikh Tofik ya ce bai yi sam, tun da mun biya kuɗi wurin za a yi.
Allahu Akbar.
Mun kai wurin nan, ran da za na da Haji Umar kenan fa.
Na'am.
Mun kai wurin nan, muna kaiwa wurin nan an kukkulle. Watchman ya ce an ce ka mu shiga.
Wayyo Allah.
Sheikh ya ce ba damuwa, ba mun zo shiga ba ne. Je ka gaya ma shugabanku kamar Sheikh Tofik na so yi magana da shi.
Dole.
She ce to no problem, mai kwaba. She wuce. Da ya wuce Sheikh ya ce ku shiga. She muka hau fence nan fa muka shiga, muka buɗe. Kan shugaban ya zo mun shirya kujeru.
Allahu Akbar.
Kare.
Yanda aka na ji Haji Umar kenan. Shi yasa ba wai Sheikh Usman Sharubutu hana yana da yana da ba Sheikh Usman Sharubutu yana da Haji Umar ba, ba shi yana da shi ba. Kiki kaka muka yi muka nada. Munafukan zamani. Kai albaku da lafiya ku ba wani kazamin mutum da ya kai ku. Wallahi. Duma kun ga tafiyar farkon nan, na ransa da Allah muna kai.
Insha Allah.
Muka je wurin nan. Yan Accra suna nan. Kan yan Accra samu labari mun shirya kujeru.
Sai.
Har su Sheikh Haji Umar suka bullo, da suka zo suka iske mun shirya kujeru ko Arab. Sheikh Haji Umar ya ce kuma sawa.
Allahu Akbar.
Ya ce kuma sawa. Sheikh ya ta larabci da shi. Sheikh na larabci da shi kuma muna shirya kujeru. Aka kare, sannan aka kawo limaman nan duka, aka yi ma Haji Umar mubaya'a ranar da muka nada limancin Ahlus Sunna kenan.
Allahu Akbar.
Shi yasa na ruwa na wanga ina alaka mu da wanga tafiya. Kun manta da tarihin ku ne. Duk wanda ke manta da tarihinsa to ba batacce ne kai ka.
Mm.
In kana yawan tunawa da tarihinka, ka zauna da kyau, ka saya da kyau. Amma ba koro muku, wanga duka ya kamata a gaya muku ku ji. Yanda aka yi kenan. Aka kiya ba yadda. Muka zo muka yi regional imams ko ina. Suna tafiya su muna tafiya mu. Har suka zo suka amince dole mu ma muna nan.
Haka ne.
Gwamnati ya kiyarta da Morales ya kiyarta sam. Muna nan wurin taro shi aka kawo mana Kufuor. Ya zo ya zauna wurin taron mu. Ranan da wani babban gane ke ne recognize ga Ahlus Sunna wal Jama'a. Ko kada ni taro?
Haka ne.
Ina tune kamar 4 million ya ba mu. 4 million ya ba mu ko 4 million ya ba mu. Ya kuma muna alkawali ya ce to ba dama mun samu labari an kakashe muku mutane wanci, an kashe muku mutane wuri kaza, an kashe wuri kaza, an ce ku duka guda ne. Mu in mun zo an shari'a.
Allahu Akbar.
Da ya zo an shari'a ko ba shari'a ba? An yi shari'a. Akwai wanda ya kashe mutane daga wanci yanzu an kai shi life in prison wurin ya mutu. Kufuor ya kama shi kulle. Har yau Ahlus Sunna muka kai inda muka kai.
Wayyo Allah.
Kisa kusan tare in wani bi wani na kallo ne ya ce karya nake, to ku je ku tambaye da tawa da manya.
Haka ne.
Akwai manya suna nan. Alhaji Amuda na kasan America, ku tambaye shi ya koro muku tarihin ga. Ga Alhaji Bature ya koro muku. Ga su Alhaji Yakubu, su Alhaji Almajid, kowa ya sani. Mun kama faɗi kenan. Ya shiga cikin kunnuwan mutane, ba abin mantuwa ba ne.
Allahu Akbar.
Abinka kai zaka daraja abinka yayi mutunci. Kun ga kujeran chief imamun nan, su yan Tijaniya su suka lallashi abin, suka daraja shi ya daraja, suka riƙa abin.
Haka ne.
Kuma ahli sunna ku daraja naku mana. Ku kullum kuna son a soya a gasa ya nuna sannan ku ci. Ku gyara naku. Darul Hadis zama mu ga ba mu gyara wani zai gyara muna.
Sam.
Mu za mu dage mu yi tafiya mai kyau, mu dage, akwai daɗi mu zauna, ba daɗi mu zauna. Wani na nashi muna zaune muna namu har ranar da nasara zai zo muna.
Insha Allah.
Ba mu sunsune sunsune, kuna gama wani wuri nan muke.
Fas.
Da rana muna nan, juma'a muna nan, tafsiri muna nan, sira muna nan. Kai za ka gyara abinka yayi kyau.
Allahu Akbar.
Ka bar zama mai leke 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 leke. Da muke zaune nan ga vice president bai zo ba.
Ya zo da gudu.
Bai zo ba. So nawa? So uku. Inda muna leke leke yana ganin mu kaman karuwai. Ya bi mu.
Sam.
Wake bin karuwa? Amma wanda ta lulluɓe kanta tana gida, mazaje ke layi kofan gida. Ko kare miki? Yasa ku sa hankali.
Allahu Akbar.
Ku sa hankali. Kai zaka mutunta kanka. Yasa wai ba na Tijaniya, billahi azim na Tijaniya ne.
Sai.
Duk da ya ce ba na Tijaniya kariya yake, nasu ne. Nasu ne. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu babban batijani ne. Ya yadda da Shehu Ibrahim Inyas, ya yadda da Salatul Fati, kuma yana manne na abin shi. Shi yasa ka kuyi wani munafunci, nasu ne.
Allahu Akbar.
Ku bar musu abin su.
Gaskiya.
Kuma ku je ku gyara naku. Wani shi a wai dukan ku duka masu kwadai ne kuna kaji kwadan banza. Plane nan wallahi kai wasa ka hau plane amma baka sauka.
Sise.
Tambaye masu hawan plane sun gaya maka in zai tashi wani kama kujera kaki kaga shi yawo ya sauka, kai baka sauka. Shan plane zai sauko ka ce cewa wallahi to me ya kawo ne na kwadanka. Allah iya mana. To Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Ikon Allah.
Sise. Allahu Akbar.
Yaki yayi yaki, aka jawo ga ayoyin, sabai suka komo cikin hayyacinsu, ɗaukaka ya zo musu. Haka ake ta kuka ranar ma'arakatul Qadisiyya. Ana cikin wannan Ustaz jamuje.
واقتتل الفريقان قتالا شديدا.
Aka kwadaitar da mutane Allah da manzon Allah, gidan aljanna, hurul ini. Malam shaka fara yaki, ba yaƙin wasa ba. Malam ce waqtatalal fariqani, ɓangare bin duka baki da iqtatal, suka yaki, aka yi sara, aka yi suka. Jamuje.
وأبلى جماعة من الشجعان بلاء حسنا.
Malam ya ce wa abla jama'atun kun?
نعم.
Wa abla jama'atun min ash-shuja'an. Shuja'an jam'u shuja'a kenan. Malam ya ce gwaraza mazaje, ranar suka nuna su mazaje ne. Duba an nuna diyauci ranar nan. Kaga muna zo ne wani matsala bai taso ba, ƙyale masu daɗin baki.
Sai.
Oh, ni kaza, ai ni ban da sauƙi, ƙyale shi. Ran da aka ji suna zuwa ka ta duban shi.
Allahu Akbar.
Ni kaza, ni kaza, ƙyale shi. Ran da aka ce suna zuwa ka ta neman shi. Ranar zaka gane. To ranar malam ya ce wa abla jama'atun mina shuja'an bala'an hasana. Daga cikin suwa?
عمرو ابن معدي كرب.
Amru ibn Ma'di Yakrib. Amru ibn Ma'di Yakrib ya taka rawan gani. Sannan dawa?
القعقاع ابن عمرو.
Alqaqa ibn Amr. Dama kun san wane ne Kaka?
Ina.
La yuzamu jayshun fihim Kaka ibn Amr.
القعقاع.
Kaka duk manyan su baki da Kaka ya kashe su. Akwai wani dan iskan da ya kakkashe sabon manzon Allah daga Marakatul Jisr. Shi yasa ana a fito a fito, shi ya fito. Shi ba kai kai da shi da ka jefo yana kama nuka ne fidda kanka.
Wayyo.
Shi yasa da ya tumo Kaka ya ce dama kai na samu labarin aika aika da tashin tashina da kai masahabbai. Ya taka Kaka, ya taka, ya jefo yanda yake ma mutane haka Kaka ya kama shi, ya lauye shi, ya tsoka mai, ya fidda wuyansa.
Allahu Akbar.
Sahabbai suka yi kabbara.
Allahu Akbar.
Kaka za kamata wani ya sama yaron shi ne. Amma ba kafin fa, akwai wani kabila ba su da kafin.
Sise.
Sai sa in da ka sa ka tallan zari da wannan kabilan da ba su da kafin.
Sise.
Ni ko ban kira sunan kowa ba eh. Walaja ko ya sa to shikenan. Ka tabbatar ana ya ce qaqa don yana neman nazari qaqa. To amma su Alhaji kamar don Alhaji shi farfar ne, suna da ainu. Ka gane ko? Farfara na da ain ain, don kana ji ainu ainu na fitowa cikin magana. Shi yasa qaqa ya Alhaji ya daji.
Allahu Akbar.
Ga qaqa.
البجلي.
Sise.
To Allah ya bazumunci. In muka yi haka shan mu shigo da wani dariya kadan ciki ko?
Amin. Ina.
Da shi kenan. Mun kai kuma na wani busanga ko wani kwatakwali ko wani fulani. Muka kai na fulani kako da zama fada. Mun gane ko? Don fulani bai da hankuri. To shi kenan.
Sise.
وجرير ابن عبد الله البجلي.
Da Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, wani suka ce Jarir ibn Abdullahi al-Bujali, duka ana faɗi na.
خالد بن عرفطة.
Khalid ibn Urfuta shi ma ya taka rawan gani.
ضرار بن الخطاب.
Dirar ibn al-Khattab ya taka rawan gani. Da Tulaihatul Asadi.
طليحة الأسدي.
Kun san wane ne Tulaihatul Asadi? Shi ya taba ridda wani lokaci ya sake ya komo cikin musuluncin nan ranar yaƙin Qadisiyya, shi da ya doki wannan ya rama ma wancan.
Allahu Akbar.
Tulaiha, maluma na cewa wai Tulaiha bi alfi rajul, matsayin shi yana matsayin mutane 1000. Shi yasa Qadisiyya arna sun san sun dandani kudansu.
واستمر القتال 3 أيام بلياليها.
An yi kwana 3 da safe da rana ana yaki, ba kwana ba hutu ba dare ba rana, yaki yake yi. Ana yaki ne 24/7 24/7 24/7 har kwana 3. Awa nawa kenan? 48 hours kenan ko 70 nawa?
72.
72 hours ba huta ba zama.
Yo Allah.
Kowa bai son ya ja baya don a yi masa. Shi yasa da yaki yayi yaki, yaki yayi yaki, akwai sahabin manzon Allah sunan shi Abdullahi ibn Ummi Maktum. Abdullahi ibn Ummi Maktum yaki yayi yaki, a buga a gwabza mutane 200,000 against 40,000 ana bugawa. Abin nan yan Iran su wannan Farisawa suna ganin me wani abu ke samun mutane haka, musulmai ba ja da baya, an faɗi fa an mutu fiye ga mutane 10,000. Ina jin surin wurin over 10,000, musulmai over 2,000 suka faɗi. Ba yaƙin wasa aka yi ba, yaki ta yaki, yaki ta yaki. Shega Abdullahi bin Maktum ya fito. Sabbin suka ce lafiya, ya ce na shiga. Abdullahi bin Maktum ka shiga, kai ka shiga gabanmu. Ya ce ni zan shiga gabanku. Ba ka gani? Ya ce eh ban gani, makaho ne, makaho.
Yo Allah.
Ranan da ya zo wurin manzo Allah, Jibril na kusa da manzo Allah. Abdullahi bin Maktum farkon ya shigo wurin manzo Allah, ko wani ranan zai shigo wurin manzo Allah, yana shigowa ka Jibril zai kusa da manzo Allah. Faqala Allah, faqala lahu, sai faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah ya ce masa mata zahaba basaruka, yaushe ka rasa idanuwanka? Yace a ana gulam, ina yaro ƙarami, Allah ya ɗauki maganaina. Sai ce to ga abin da Allah ya ce gaya maka. Ubangiji Allah ce ma akhadtu karimata abdi, ni bazan taba ɗaukan mutunci ko karamci na bawana ba, domin kun ga idon ga ba abin da ya kai shi karamci. Allah ya ce duk musulmi wanda ke kan kalman tauhidi, in dai na doki maganansa guda biyun ga, to banda sakayyan da zan ba shi gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Sai ji nasuwa. Za a tafi yaki, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kawo hanzari na kan la yastawi alqa'iduna ko cikin suratul nisa. Sai yana cewa oh Allah banyanta yaki kuwa, har yana cewa ya rab anzil udhri, Ubangiji Allah ka gani ina da ƙarfi amma ido ba ido, shi yasa ban sanin ga mumini ga kafiri, shi yasa ni ma Allah ka saukar da hanzari na. Shi Allah ya ce ghairu ulil darari. Sai ya ce Allah na gode maka. Yana magana Jibril ya sauko da hanzarinsa. Ma'arakatul Qadisiyya, yaki ta yaki bayan Allah. Sai ga Abdullahi ibn Ummi Maktum ya fito, malam ya ji rawani, bakin rawani malam. Sai ce ku bani tuta. Suka ce kai makafo mu baka tuta. Yace idfa'u ilayya liwa fa inni a'ma la astati'u al-firar.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Idfa'u ilayya Fa inni a'ma la astati'u an afirra wa aqimuni bayna as-saffaini.
La ilaha.
Yace ku bani, ku bani, ko da ni makaho ne, ku bani, ku bani tuta. Yaki ya yaki, kowa na jan baya, kowa na tsoron riƙa tuta. Idfa'u ilayya liwa, ku bani. Suka ce me yasa za mu baka? Yace inni a'ma, ni makaho ne, la astati'u al-firar, ban ganin tsoro, ban jin tsoro, ba tsoro bai iya ni, duma ban ganin wanda zan ji tsoron sa har in gudu. Ku bani, ina shiga ku bi ni.
Allahu Akbar.
La astati'u an afir. Sai ce aqimuni bayna as-saffayn, ku saka ni tsakanin sahu guda biyu. Shi aka bashi. Malam da ya karɓi, maluma suka ce in ka gan shi ranar nan kaman zaki ya fito farauta.
Allah.
Haka yake shiga, sahabbai na kabbara suna bin sa, yana shiga sahabbai suna kabbara, aka caccake shi faɗi.
Ayyo Allah.
Kai kana nan ga wai usuluba iya usulubin da'awa ba, munafikin banza. Ce idfa'u ilayya liwa inni a'ma la astati'u an afir. Abdullahi ibn Ummi Maktum ya taba shigowa wurin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ya Rasulullah, manzo Allah na magana da wayansu manyan mushrikai. Manzo Allah na try ya convince su, shi kuma yana kiran manzo Allah. Bai san manzo Allah na magana da wani ba, don kuma idon bai gani. Shi manzo Allah idan samu damuwa, kai Abdullahi ibn Maktum, kan manzo Allah ya dan samu damuwa, ina magana ina da'awa. Shi Allah ce Jibrilu sauka kai hukunci tsakanin manzon Allah da wa'anga da Abdullahi ibn Maktum. Shi Jibrilu ya sauko. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Abdullahi ibn Maktum.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah.
Kan shi suratu Abasa ta sauko. Da Allah ce abasa, ana sifata manzo Allah, wa tawalla manzo Allah.
Wata
Manzo Allah ya bata rai ya juya. Wani lokaci an ja'ahu al-a'ma, a lokacin da wannan makafo Abdullahi ibn Maktum ya zo gare shi. Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra.
la'allahu
Yace ai ya fi su wa'anga, ya fi su. Shi in ka faɗi ya ce aiki da shi ya sake rayuwarsa, wa'anga ba su ji.
Fasi.
Ranar da ya faɗi marakatul Qadisiyya, ranar ya mutu. Abu Mihjan, Abu Mihjan, ikon Allah.
Sise.
Abu Mihjan, Abu Mihjan sahabin manzon Allah, mashayin giya, bugagge ne, shahararren mashayin giya ne.
Wayyo Allah.
Ranar Kadisiyya, Sa'ad bin Abi Waqqas na shiri za je yaki, sai aka kama shi faka-faka ya bugu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce kai tun da ka bugu ban da lokacin ka, a daure mishi zan je, na je yaki in na koma magana ya kare. Ya ce zan je yaƙin komo ka sha bulala. Shi yasa shi aka daure shi. Da aka daure shi malam, sai aka tafi fagen yaki. Malam ana kaiwa fagen yaki, Abu Mihjan da giyan ya fita idonsa, ya fita idonsa. Sai ya ce ma matan Sa'ad, ya ce matan shugaba, rokonki nake, na gama ki da Allah, don Allah daure ne da ake ga kwance ni, na miki alkawari da kin kwance ni fagen yaƙin zani, in na je in na yaƙin na kare abu biyu ne, in na ci nasara ban mutu ba, wallahi ni da kaina zan kuma daure kaina in cika miki alkawari.
Allahu Akbar.
In kuma na tafi in na mutu kun huta da mashayi ya mutu.
Wayyo Allah.
La ilaha illallah.
Shi ta duba shi ta ce magananka gaskiya ne wo. Shi sa da ta kwanci Abu Mihjan bai iya yi tafiya, domin zai yi tafiya kan ya kai fagen yaƙin ma an kare. Ga babban doki, lafiyayyen doki, sunan dokin nan Balqa. Dokin wane ne? Dokin Sa'ad bin Abi Waqqas. Ga sulken Sa'ad bin Abi Waqqas, ga takobin Sa'ad bin Abi Waqqas. Yace to zan je yaki ban da shi. Tace to ya zai? Shi ce da bar hawo doki mai hau. To sulke ya doki na Sa'ad, takobi na Sa'ad, mashi na Sa'ad, komi na Sa'ad. She ya taka faka faka. Sabai na yaki, wuri yayi wuri malam. Sauran kada a yi musu shaga Abu Mihjan ya zo. Sabai na ba mu labari suka ce da ya shigo takawan dokin shi daban ne, jumpinsa daban ne, salle daban ne, suka da tsara da kisa daban ne.
Allahu Akbar.
Abu Mihjan yana fidda kawuna uku uku, biyu biyu, soki ya jaka ya jaka ya sa maka wuka, ya jaka ya buge ka ya taka, haka ya ta yi. Sabai na ta kabbara Ana bin sa. Sa'ad bin Abi Waqqas yana kallo,
Allahu Akbar.
ya ce ad-dabru dabrul balqa, ya ce dokin da kai kawon shi na balka ne, doki na ne. Sannan kuma wadda'nu da'nu Abi Mihjan, sukan nan da kai harin nan kuma na Abu Mihjan ne. Amma kuma wa Abu Mihjan fil qaidi, Abu Mihjan kuma yana gida fa na daure shi. Amma ga siffofinsa, ya kai balka ya kai nan, ya kai Abu Mihjan ya kai. Malam sabai suka ce suna siffata Abu Mihjan, ba su san shi ba, ba su gane shi ba, don ya ɓoye kamanni, ba su gane shi ba. Shi yasa da yadda Abu Mihjan ke kai hari, kafirai na gudu, yana suka, in ya zo gudu ake yi, yana ta kashi, yana tsara, yana suka, cin nasara. She mala sabai suka ce kai, wanga mala'ika ne sauko daga sama.
Allahu Akbar.
Cikon kwana uku musulmai suka ci nasara Qadisiyya, 40,000 suka ci nasara kan 200,000.
Allahu Akbar.
Rustum ya gudu, aka kama shi, kaka ya kashe Rustum, magana ya kare. Abu Mihjan yana gamawa ya yi layin zana na gudu, a ya sheka da gudu ya koma gida, ya fidda kayan ya ajiye, ya fitar komi, ya shiga cikin abin ya daure kanshi ya zauna kuma.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Da aka kare yaki suka komo gida. Sa'ad bin Abi Waqqas abin da yake son ya gani ne balka yake son ya zo iske ga balka. Yana neman ganin Abu Mihjan, ya ga Abu Mihjan. Na ga alaman balka, kai kuma na ga alaman ka. Sai matan ta ce gaskiya ne, ni na kwance Abu Mihjan ya je fagen yaki. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce da zan maka bulala, amma tun da ka je ablaita bala'an hasana, mun gane ko, tun da ka taka rawan gani, wancan ta share wancan.
Allahu Akbar.
Abu Mihjan ya ce to ni ma na yi alkawari, da in na yi shagiya bulala ake mini, in na sha amin bulala, in na sha amin bulala, amma yanda ka mini ga na ransa da Allah daga yau giya ya kare.
Allahu Akbar.
Ai Allah, kun gane Ubangiji ke lamarinsa, ai mashayin giya ne. Wa ya fidda shi cikin wannan marin? Ba Allah ba. Wa ya kai shi fagen nan? Ba Allah ba. Domin shi sa bayan Allah kaka ce wai wani na da wani laifi, kana son ka doki wannan laifin nan ka kaskantar da mai shi. Kaga bawan Allah ne, Allah ya kiyaye ka kaskantar da shi. Giyan nan wa yake saba mawa? Ba Allah ba. Amma kai nan abin da bai taka rawa ya bai taka rawa, bai taka wani abin nan ba, bai taka kara ya karya ba, wani abin da bai kai kuna ta gulman shi, a ta gulma. Kuma abin da kake gulman nan kayi so goma shi. Wallahi wani in kaga yana ce ma wani mata mata, shi wani ya nemi su haya musu ciki, ya jera shegu, amma yana maganan wani. Wani bi ma yanzu ya kare ta, ya tashi ka akosiya, yanzu yana maganan wani. Ba ku gani ba. Kaga abin da yake aibatawa gidan shi, abin ya cika cikin gidan shi, amma yana aibata na wani. Amma duban da Allah ya doki mashayi ma'arakatul Qadisiyya, ku Google ko kuma ku je ku duba cikin littattafan ku wane ne Abu Mihjan, kun samu cikakken labari fiye ga wanda muka ba kun ga. Wanga kadan kenan daga cikin ma'arakatul Qadisiyya. Tarihin ku kenan na addinin musulunci. Yasa muna roƙon Allah, Allah ya ɗaukaka tafiyarsa. Wanga tafiyar duba, kun ga cikin karatuttukan ga mushrikan nan su suka ɗaukaka sabon manzo Allah.
Amin.
Eh, wai ɗaukaka sabon manzo Allah? Dagewa shi Allah ya ɗaukaka su. Shi yasa ahli sunna ba wai muna nema a tada kayan baya ba ne. Abinda muke so ne tunda su bid'an su ya ishe su, mu ma sunna mu ya ishe mu. Tunda suna takama da bid'an su, mu yi takama da sunna. Sunna hankalin su na kwance da bid'a, mu ma hankalin mu ya kwanta da sunna. Tunda shugabancin su duma, wallahi in kaga yadda suke girmama shugabannin su nan, mu ma mu yi wannan girmamawa ma.
Haka ne.
Ma idon mu na kai dogon kwadai. Ba ku cewa dana shin abu yayi kyau, in kaga an ce dan wani abu ya bata, an ganka ka sauko ka sa rigan dokta ko ka zama wani lawyer, da an tambaye ka kawai ce wani suna na Abubakar, a'a Abubakar, ashe kai musulmi ne, eh wani ne babanka? Ai wani kaza cikin yalwa kaza kaza, a ashe kai dan mu ne. Dan mu, dan mu.
Amma malam ka bullo kai wani tutubotun, kai wani fidda wani fes, kana shashan mari, she ka bullo, she ya ganka yana ce gaba ga dan wan babana, kai wane ne kai? Ya ce kaza kaza. A wandan wani ke ga ai gidan su yan iska ne.
Allah.
Abinda muke ciki kenan.
Sai.
In ka gana ce maka danmu danmu yayi kyau ne, amma da kaji an ce dan wani, to za yi rashin mutunci kenan. Allah ya kare mu.
Amin.
Yasa duk Allah sabon manzon Allah sun isu da kansu da kansu kana'a wurin biyayyan Allah. Ka bar sunna ya so ne maka ido. La yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru haka Allah ya ce muna, la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad.
في البلاد.
Kafirai irin kai kawun da suke yi da daukakan da Allah ya ba su da ni'ima da darajojin da Allah ya ba su cikin duniya a cikin ƙasashe, Allah ya ce da manzon Allah kaka bar wannan ya rude ka. Shi yasa Allah ya ba su ya ga ya za mu yi. Don kaga sun hau 4x4 idon ka na kai, an ajiye musu shanu idon ka na kai, sun samu wani babban kujera sun zauna idon ka na kai, file ya zo an hau, ai filen shi nan ran da ya hau nace magana ya zo kai, yana komawa na wai zai vote.
Sai.
Da ya hau plane ne ya komo wai an taru zai vote, Istikama, Sunna, Shi'a. Yan Tijaniya nan ya kamata ku yi shegen duka, ku ba su kashi. Wallahi ku jera su ne, kuma na rasa muku da Allah. Nasu ne, su ne zalla, ko dai ba su ba ne, su ne zalla tun daga shi mabiyansa dukkan su 'yan darikan Tijaniya ne. Maganan gaskiya shi guda ne, amma mai sun riƙa abinsu da kyau, suka display, suka portray kansu, gwamnati ya mara musu baya. Kuma ku yi mai, ku kama naku da kyau, ku zauna gidajenku ya zo. Amma ku bar shiga karkashinsu kuna zama kamar members. Ku sai aure guda, ku bar rawa kama abin.
Sise. Allahu Akbar.
Allah
Amin.
Allah iya mana.
Amin.
Ba komai za mu faɗi ku ji daɗin shi ba.
Sam.
Allahu akbar. Wallahi shekaran jiya na ga wani abu ya bani, ban sani ba, yana da ban al'ajabi sosai sosai sosai. Dr. Mahmud Bawumia, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya ma rayuwarsa albarka.
Amin.
Abin da yake nema duniya Allah ya bashi.
Amin.
Wanda ya kuma muna fata Allah ya saka mai da gidan aljanna gobe kiyama.
Amin.
Wato wata bauyan Allah ne, ina jin ban sani ba ko kauyen tudu ne cikin ƙauyukan nan, ban san kowane kauye ba ne. Wale wale na wale wale, wata tsohuwa wanda danginta sun guje sun batta, ciwon kuturta ya kama ta, an mata jinya, ta samu jinya. Amma ka ganta, in ka ganta ba abin da za ka yi kwadayin zuwa wurinta ba ne. Wai wa muka samu labari, yana gida ya samu labari, Metro Joy News suna gadawa, shi abin ya bashi tausayi, ya kira minista ya ce a ji a duba ta. Aka ja ka duba ta, in ka ga wurin kwananta sai ka yi kwalla. In ka ga wurin kwananta sai ka yi kwalla. Ran da mu duka muka gani aka gwada ta inda take kwana da kuma aka barta da wani ɗan yariya karama, shi kai kwalla. Shi Ubangiji Allah ya bar wanga bawan Allah ya gani. Nan da nan malam aka aika a je a bata kuɗi, aka bata kuɗi da abinci, an ka bata wai ko wata biyu ne, wai bakwai shida, cikin bakwai shida aka gina mata gida, aka kare, aka gyara mata wuri da komi. Waye wannan? Vice President Dr. Mahmud Bawumia ya taso tun da Accra ya je kauyen Wale-Wale, ya je sallama mata shafin. To ba wannan ya burge ni ba, wannan ma ya burge ni sosai ba. Abin da ya burge ni yanayinta da kuma yanda ya rungume ta. Wanga ya fi ƙarfin siyasa, wannan ya wuce siyasa.
Sam.
Wanga mu duka musulmai abin da ake nema wurin mu kenan. Mu shiga inda ba idon mutane wannan bigiran, mu shiga mu je mu taimaka da wani, kan mu je muna taimakon da muna neman duniya su gan mu. Duk wanda ya kalli wannan abin, shi wani abu ya rasa cikin zuciyanka.
Sai.
Ya ce mata to wanga umman shi kenan, Ya kuma gaya mata rayuwanta gaba da ci da shanta da komi, shi Dr. Mahmud Bam ya doki nauyi.
Allahu Akbar.
To bayan Allah, dama addinin musulunci abin da manzo Allah ya zo mana da shi kenan. Manufan zakka kenan, manufan taimako kenan. Na bawa an hana ai me?
Wai ya hana a rungume kuturu.
Eh, ciwon kuturta ba ciwon kuturtan nan ciwo ne mai fita. Eh, yana kamu. Yanzu nazari na kimiyya, na ilimi fasaha, na ilimin ya sunan shi, wato medicine ya zo, ana jinyar su samu lafiya.
Allahu Akbar.
Ko dai yanzu ana jinyar su su samu lafiya, in suka samu lafiya ba shi balle ya kama ka. Shi yasa an mata jinya ta samu lafiya, amma duk da shi dangi suka ce ba su su ganta. Shi ya tafi wurin ya rungume ta. Gobe kun ga munafukan dan adam, gobe kaga an fara zuwa na gaishe ta, tunda vice ya je gidanta ko yanzu danginta za su santa, yanzu za su santa, yanzu za a ce to ma a duba a gani ya vice zai ya taimaka mu je America. Munafukai. Rayuwar dan adam wallahi wani lokaci shi Allah. To Allah ya saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. To abin da muke nema kenan ɓangaren siyasa kowanne, in kana NPP ne, in kana NDC ne, ajiye duka gefe, duba inda taimako ya cancanci a yi taimako, shiga ka je ka taimaka. Duba inda ya kamata a rufe asiri, ka je ka rufe asiri. Mu wangan kai dole mu yi magana shi, wanga mu yi magana shi. Shekaran jiya nan masallaci ana neman kuɗi, ya sauko ya ba da wannan kuɗin. Ko ne ya ba su. Malam Abdulkarim bai da lafiya, za a je a sake mai kidini, ya cire kuɗi ya ba da file, aka don kuɗin kurun aka duko file tun daga Akara aka sauko Takoradi, aka ba da wannan kuɗin. To mu musulmai ire-iren wanga ayyukan ga duk baki ɗaya, kaga ku kuna yi ne ko kuma wa'in suna yi ne don su score points cikin politics ko? To wanga abin wallahi in an yi saboda Allah, kiyama she ya ga aljannan da Allah zai bashi.
Allahu Akbar.
Ya fi ƙarfin batun wai ka ci election. Wanga babban alkhairi ke jiran ka gobe kiyama. Kuma ba kiyama ba, wannan duniya. She kaga alheri da ka samu duniya, sannan wanda kuma zai zo gobe kiyama. Amma kaga wani mahaukaci ana yadda za a yi a rufa da mutane asiri, shi ba batun Allah da manzo Allah suka dame shi, batun wayansu arna ya dame shi. To mu mun fi ƙarfi wannan siyan nan. Muna roƙon Allah irin wanga aikin ga ya shiga zukatan sauran 'yan siyasan baki ɗaya. Kuma in za a yi ai saboda Allah, ba abin da za ka yi kana fama kana ga da mutane na yi mawani, na yi mawani, na yi mawani, na yi mawani, aikin banza ba lada. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu, sallata me ri'a an-nas, kaman wanda ke cire dukiya yana taimakawa ri'a an-nas don ya nuna da mutane. Allah ce ba lada, aikin banza. Allah kare mu baki ɗaya. Kisa muna roƙon Allah, Allah ya saka mai da alkhairi. Yanda ya tausaya mai, yanda ya tausaya mata, shi ma Allah ya tausaya mata, ya tausaya mai haka nan. Yanda ya jin kanta, shi ma Allah ya jin kansa haka nan. Yanda ya rufa mata asiri, Ubangiji Allah ya rufa masa asiri. Ya Allah ya fi mu neman abin da yake, Allah ya fi mu sanin abin da yake nema, Allah ya biya masa bukatarsa. Duk waɗanda suka kamanta irin wanga aiki, su ma Ubangiji Allah ya taimaka musu. Allahu akbar. Abu na biyu, shekaran jiya da na hau minbari sai na ce ga wani abu, amma na kasa gane abin da ake nufi. Na nuna muku yaro ko na nuna muku yariya, amma na kasa gane abin da ake nufi da lamarin wannan, lamarin ita wannan bauyan Allah ko wannan yaron nan. To shine suka turo mini bidiyon. A sha abin da na faɗi ma kuskure ne, don ce maza matan ba maza mata ba ne. In kun lura ku duba fatun ga da kyau, kun ga akwai azakari, kun ga akwai azakari ko? Ko dai ba azakari, ka gan shi akwai shi, gashi nan na yaro akwai shi. Kumin gafara abin da zan faɗi, kumin gafara don wani ya sami magana. Don Allah akwai gwaiwa? Ba gwaiwa. Yaro an haife shi ba gwaiwa. Akwai azakari amma ba me, ba gwaiwa. Ni na sauko da nawa, Kai ma ka sauko da naka. Kowa na da nashi nan. Allah kurin ya sa amfanin da yake mu duka nan.
Allahu Akbar.
Ko ne kare ne? Wanga wani ne da bai san Allah ba, she ce me yaron ga yayi ko? Yanda Allah ya ga dama kai halittarsa. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Shi sa halittar nawa ne ne? Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Inda da ne sha ce an bar shi haka nan, to amma an yi nazari an gano wanga yaro gwaiwan na ciki. Doctors za su yi scan, an fidda gwaiwan a bar ya lilo yadda na kowa ke lilo. Shi sa duba wani maganan ba maganan dariya ba ne. Ashe lilon shi nan wani ni'ima Allah ya maka.
Allahu Akbar.
Eh wallahi wallahi lilon shi nan ni'ima ne. Yau da zaka tashi da safe ba golayenka, ya zaka yi? Yanzu aka yaron ga yana dariya yana guje-guje shi, bai san amfanin wannan unsa yayin nan ba.
Sise.
Ni bai kamata ina wanga magana ba ko dan ban yayi she na yi dariya. Yanzu za masa jinya, ba ma jinyan gwaiwan ba tukuna, yanzu scan da za a yi duka 1000 Ghana cedis. Yaron ga 1000 Ghana cedis. Abin da doctor suka ce a kawo kenan, a yi scan nan. Ya so in za a zo a yi jinyan, mun gwada muku nawa za karɓi. Shi sa na gama ku da Allah. Duk wanda muka yi yawa ko hikmatu min tarikh kenan, ko dai yau tafsiri muke yi. To Allah ya ma yawan albarka, Allah ya ma yawan mu albarka, Allah ya sa mun zauna nan don neman yadda Allah ne. Don Allah ba ku ganin ko mu nan kurun muka ba da 100 100 buƙata bai biya. Wa zai buɗe mana ƙofa da 100 Ghana cedis? Ko kuma ma ba wannan ma na gama ku da Allah. Wa ma zai ce malam kaka yi wani wahalan cewa a kawo 100 100 ni na bayar. Yasir bara gani ni ke ni na very important na kaji hankuri. Oh, ya tafi. Wani mutum ɗaya zai ba da 1000 Ghana cedis mu tashi. Akwai masu yara cikinmu. Wallahi akwai masu yara cikinmu ko? Duk wanda ke da yaro ya san darajar magana da nake yin ga. Kuma a haifi yaro ya zo gamgam. Tafsirin mu gobe kun gane darajar shi. Da Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا. صالحا بمعنى إنك بامو يارو كاملا لن يارو. Ashe yana iya fito ba da kamala ba. Shine me ga wani ya fito ba unsa yayi ne, ya fito ba yayan gwaiwa. Kuma akwai dabaran da za a samu wannan abin. Likita ya ce ya yi nazari ya shiga ya duba. In ya shiga ya duba akwai dabaran da zai yi a samu wannan abin. Abin da ya saura shine ni da kai mu ba da kuɗi 1000 Ghana cedis a taimaka mun ga yaro. 1000 Ghana cedi a taimaka mun ga yaro. Shi yasa gama ku nike yi da Allah, gama ku nike yi da Allah, a taimaka wanga yaron a samu masa jinya. Har yanzu kuɗin bai zo ba. 1000 Ghana cedis muke nema, 1000 Ghana cedi, 10 million. Wanga yaron ga a fara masa jinya, ba a yi jinya ba, a fara masa jinya. Shi sa ina roko wanda zai taimaka mun ga yaron, Allah ka taimaka. Wanda bai da Allah bai sa ya haihu ba, yana neman haihuwa, in ya taimaka Ubangiji Allah ka bashi yara, Allah ka bashi 'ya'ya.
Bayan ka bashi, ka bashi yara kuma salimai. Allah ka bashi kamilallun yara. Ubangiji Allah ka sa albarka cikin wannan yaran kuma. Wanda kuma ya taimaka akwai yaran, to Allah na farko abin da muke roko, ka sa yaran su zama salihan yara. Sa'annan ka sa yaran zama mahaddatan Alkur'ani. Ubangiji Allah, kai ne Allah, muna rokonka, wanga taimako da muke nema a gunka, a taimaka ma wanga yaron. Duk wanda ya taimaka ma wanga yaron, ka sa yaransa su yi albarka. Yaran kuma ka sa musu su yi ilimi mai albarka. Kiyama Allah ka hada da wa'annan da ɗiyan dubba kiraya, jannati adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar.
Allahu Akbar.
Su shiga aljanna da su da ubanninsu da matansu da zuri'ansu duka baki ɗaya. Shi yasa don Allah ina neman 100 Ghana cedi cikin masallacin nan. Wa zai ba mu 100 Ghana cedis? Wa zai ba mu 100 Ghana cedis? Allahu Akbar. 100 Ghana cedis. Wa zai ba mu 100 Ghana cedis? Don Allah, wa zai rufa mana asiri ba mu 100 Ghana cedis? 100 Ghana cedis. Wa zai buɗe mana ƙofa da 100? Ikon Allah, kuɗin na shake da kai. Wa zai ba mu 100 Ghana cedis? Ina mai ba mu 100? To mu zo kasa ko? Mu zo kasa. Wa zai ba mu 50 Ghana cedis? 50 Ghana cedis. Shi ma shiru, mu zo kasa. Mu zo kasa. Wa zai ba mu 20 Ghana cedis? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Don Allah, duk wanda Allah ya bashi 20 Ghana cedis, rufa muna asiri da shi. Mu gani nawa za ba. Na na farko, na na farko. To Anas, Allah sa albarka ne mu na kenan. Ga 20 na farko. Allahu Akbar. Bai Allah, ga na farko. Wa zai ba mu 20 na biyu? Almajiran Dambulo ma sun cika masallaci. Ga na sarki. Allahu Akbar. Ga 20 na biyu. Da Allah, na 20 na uku. Na to ga baban Muru, baban Muru, Allah saka maka da alkhairi. Ga na uku. Allahu Akbar. Oh, wai, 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 ga wani brown zuwa. 50 Ghana cedis. Allahu Akbar. Ga 50 Ghana cedis. Ga 20 Ghana cedis. To ga wani kuma na zuwa da nashi. Allahu Akbar. Yau cikin masallaci mu nawa za mu yi abin mu? Ko 20 Ghana cedis, ga shi nan ya zo 20 Ghana cedis. Na'am, wa kuma zai bayar? Wa? Wallahi ni sunayen kan jan kira suna wani ya fushi. Ana kira min suna wani amma ban gane kan sunan ba. To masu 5 Ghana cedis, masu 5 cedi, masu 10 cedi, kowa ya sa hannunsa aljihu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ga wani bawan Allah ya ce cikin kuɗin shi ya ba da 500 Ghana cedis. Don Allah, in kun yi alkawari, don Allah ku cika min, saboda Allah ku ta cika min. Speaker nan ba kowa ya bani ba, har yanzu ina jira. Allah ya sa bai je Kalkuta ba. Kun san Kalkuta? Kun san Kalkuta? Ku je ku yi nazarin na ne Kalkuta. In ana neman abu ba gani aka ce ya je Kalkuta, to bai zuwa. Cikin Indiya ne, cikin Indiya da kansu, dan Indiya kace mai ka fito Kalkuta, ya san ka fito ya nisa sosai. To Allah iya muna. Ubangiji Allah saka cikin mizani. Oh, ga wa'in suna bugo min waya nan fa, ni ban gani ba. Ga wani Ustaz gashi. Ga wa'in suna buga min waya. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين، موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء ونقهم من الذنوب والخطايا كما